Rahotannin da muke samu yanzu-yanzu daga kotun sauraron ƙorafin zaɓen gwamnan jihar Kano, yayin da kotun ƙorafin zaɓe ta tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, shi ne halastaccen ɗan jam'iyyar NNPP, inda kotun ta ƙara da cewa kotu ba ta da wani hurumin magana akan abin da ya shafi jam'iyyar NNPP domin matsalar cikin gida ce. Tun da fari dai jam'iyyar APC, wadda aka tsayar da Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamna, sun yi ƙorafi ga kotu cewar Abba Gida Gida bai yi zaɓen fidda gwani ba, wato primary election. Kawai dai jam'iyyar NNPP ta tsayar da Abba Kabir Yusuf ne a matsayin gwamna ba tare da an yi zaɓen primary election a cikin jam'iyyar ba, inda jam'iyyar APC ɗin ƙarƙashin Gawuna ta nemi kotu da ta kori Abba da kuma ƙwace gaba ɗaya ƙuri'un da ya samu a yayin zaɓe. Sai dai kotun ta ce ba ta da hurumin magana akan abin da ya shafi jam'iyyar NNPP domin wannan matsalar gida cikin gida ce, ba ta kotu ba a cewar ta. Yanzu haka dai ana ci gaba da fafata shari'a a yayin da alƙalai ke tattauna wannan shari'a ta manhajar Zoom, sannan kuma wakilan jam'iyyun, wato lauyoyi, suna cikin harabar kotu inda suke yin ƙorafi tare da sauraron hukuncin da alƙalin ke yankewa a yanzu haka. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu kawo muku rahotannin ci gaban abin da ke faruwa a kotu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaɓa mana shugaba na gari, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Amin summa amin.